Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasance ku cikin sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake hada straight skirt mai tattaba baya ko tsaga baya. A baya mun yi bidiyo yadda ake yanka straight skirt, to da yake ana yawan tambaya yadda ake hada shi, wanda cewa zan yi zan yi zan yi. So da yake yanzu gaskiya na ne landin ba nake landin ba, to shi yasa bidiyo ya min wahala yi, amma yau da zaki zai muku bidiyo insha Allah. Da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel albarka, to muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana liking kuma a mana sharing zuwa ga yan uwa. To kamar da kuke gani, wannan landin ne na riga na ɗiba na yanka. Wanda bai iya yanka straight skirt ba sai shi koma a ƙasan bidiyon wannan bidiyo, ƙasan cikin channel ɗinmu akwai bidiyo yadda ake yanka straight skirt sabuwar yanka, to sai a kalli wannan bidiyo, akwai cikakken bayan cikin sa. Sai yanzu wanga landin na shi da ƙasa na ɗibi landin 31 gida biyu, wanda an ka yanka a tafar da shi. Idan an yanka na atamfa, idan an yanka 28 ko nawa ka yanka da gida biyu aka ɗiba aka yi gaske da shi, to landin ma shi ma haka za a ɗiba a yanka. Yawwa, yanzu nan na ɗibi landin ɗina ne 31 gida biyu, saboda suke inda ma na yanka shi ma na ɗibi atamfa 31 gida biyu na yanka skirt ɗin. So shi ma wannan haka za a yi. Sai a biyo cikin bidiyon a ga yadda za a yanka landin da kuma da za a haɗa skirt ɗin. So kamar da kuke gani, nan landin ne 31 gida biyu da na ɗiba na lankwasa shi kamar zan yanka wani straight skirt. To shi kuma wannan straight skirt ne wanda na na yanka. Kamar da na faɗa, wanda bai yanka shi ba sai ka koma a cikin bidiyon mu na baya, akwai bidiyo yadda ake yanka straight skirt, sai shi kalla. Kun ga gashi na riga na bar shape ɗin zip gashi nan, wannan kuma shine gaban. Kamar na dai bayani, wanda zai yake so shi fahimci abin da kyau da kyau sai shi koma a cikin bidiyon mu. To landin gashi, ga skirt ɗin da na ɗauko, na ce za a mishi turn off. Nan na bar tsawon skirt na ko ga alama da muka yi ta tsawon skirt, turn off za a yi masa misali. To kun ga yanzu za a sai a matsa shi haka, ba za a sa daidai tsawon shi ba, kun gani. To nan sai a ɗame shi haka ya hau saman landin da rabin inci. Kun ga alama ta da na yi ta tsawon skirt ɗina ko, nan kuma landin ku gashi nan na ba rabin inci na atamfa, rabin inci na landin na lining, gashi nan kun gan shi ya ɗan hau shi ko daidai da rabin inci kamar haka. To ba sai a bar shi haka, kun ga sai a dawo nan, kun gani ko. To yanzu sai a zo a yanke afuwan wannan haka za a yi shi, ba ta za a juya ba, nan za a juya shi kamar haka kenan. Wannan shape ɗin zip ne, nan kuma wannan shi ne shape ɗin hips ɗin. So kamar da na yi bayani a nan, haka za a rabin inci ya hau na atamfa da na landin kamar haka, kun kamar haka, kun gani ko. To sai a zo a yanke. Kun gani ko? Sai a zo a yanke gabaki ɗaya. Yawa, so kun ga yanzu an riga an gama yankan landin, sai a ɗauke na sama, ga na sama da mun ɗauke shi. So wanga na baya ne. To yanzu ga shape ɗin hips ya fito, sauran kuma shape ɗin ascot. Shi kuma sai a ɗauko skirt ɗin shape ɗin na bayan, shi kuma sai a aza shi kamar haka. Kun gani ko? A aza shi kamar haka. Sai a zo a cire shape ɗin hips, shape ɗin ascot kai. Yawa, to kun gani yanzu an riga an ƙare. Yanzu za mu je kan tela Sai ku ga yadda ake haɗa landing ɗin ya zama an yi turn ɗin shi. Yawa, mu je kan tela mu gani. Yawa, yanzu mun zo kan tela, sai mu haɗa ku ga yadda ake haɗa. Yanzu na farkon na pieces ɗin gaba, yanda za a mishi turn up. Kun ga bayan an riga an za a zo na tsakiya ɗan alama ta tsakiyar skirt, shi ma ga landing tsakiya a ɗan mishi alama. To sai a zo a ɗauko a tamfar ko a tamfar ƙasa landing sama, ko landing ƙasa a tamfar sama. So ni zan yi a tamfar ƙasa landing sama kuma kamar haka. Sai a ɗauko landing a ɗora shi a sama, wannan alama da ake ta tsakiya ta zo daidai kuma kamar haka. Sai a zo a ɗinke. To in aka ɗinke, sai a dawo kuma nan ƙasan shi a zo a take gefen landing. Bayan ɗinke sai a zo a take wannan ɗinkin shi dawo gefen landing, sai a take. Son taya idan na yi magana cewa a take gehen landing ko a take gehen atamfa, so ina nufin wannan abu zan yi yanzu kenan. Yawwa, su kun ga yanzu bayan ai wannan, to sai a dawo da wannan alama da aka yi ta tsakiyar ta ƙarshen tsawon siket ɗin ga alamar nan ko, to sai a kama alamar, sai a juya da atamfa kamar haka, nan ma a kama alamar sai a yi mata haka. Kun gani ko? Kun ga yanzu ga baki ɗaya atamfar ta koma daidai landing ɗin. Kun gani yanzu, kun gani ko? Da shi yanzu kun ga ya turn up. Kun gani, kun ga nan ƙasa ya turn up. Kawai yanzu sai a zo a ɗinke nan ƙerere ka ɗiba da yawa. So bayan na aka nan shi ma, to shi ma nan sai a zo a yi masa kamar yadda aka yi ma wancan gefen. Wannan pieces na gaba kenan na straight skirt. To ko gown za a yi, gown A shape ko kaftan gown, ko gown A shape ko kaftan gown ko Abuja bubu, duk dai in za a landing turn up, so yadda na yi ɗin haka za a yi. Idan za a yi ma gown A shape landing turn up, haka za a yi. Yadda na yanka shi na fidda wannan alamar ta turn up ɗin, to in za a yi A shape haka za a yi mata. Haka ma in za a yi kaftan gown za a haɗa ta, ita ma haka ake mata. Kaftan gown ana tambaya yadda ake haɗa ta, so ku ji kaftan gown yadda aka haɗa wannan, yadda na yi ma nan ƙasa, so kaftan gown ma haka za a yi mata. Yadda na yanka landing ɗin da na yi komai a nan 100% 100% ba bambanci. Ita ma kaftan gown haka za a yi mata, ya yawa, ya yawa. Ita ma kaftan gown haka za a yi mata. So wannan na gaba kenan, sai a ɗan zo nan a ɗan yanka yanka kaɗan kamar haka, duk wajen kwana, ƙa'ida ɗin nan wajen kwana ana yanka yanka kamar haka. So bayan an yi wannan sai a zo a birkita. Ga an birkita ko, sai a zo kamin guga a sa scissors ta ciki kamar haka, a fidda wannan kwana, nan ma a fissuwa, sai a sa scissors a bi haka ana ɗan goga kamar haka. Wannan ko ba a goge ba a inda ake mishi wannan ko ba a goge ba siket ɗin son ta in za a yi ɗinkin da babu wuta, idan babu nefa kuma ana buƙatar ɗinkin sauri, to sai ana da ai wannan ko ba a goge ba zai kwanta. Ni dai a hannuna ba san hannu ba, ya danganta da hannun kwanci. Ni hannun ɗin hannuna shi na kwanci ko ban goge ɗinki ba, ina fara ɗinki har in ƙare ga baki ɗaya ban yi duba ba, kuma ɗinki ya kwanta kamar an goge. So daga hannu ne, hannu wani baya yadda wani ya ɗinki hannunsa ba zai kwanta ba sai ya goge. To kun ga bayan ai wannan sai a zo a take wannan.
Ma take shi nan fa ni ina gwada muku ne yadda ni nake yi. Na san wani idan ya gani kila zai ce ai wanga ya zama long process da sauransu. So ni haka nake yi gaskiya, yawa, kuma haka ya kamata duk wanda zai yi a wani fasaha ta shi. So kun ga yanzu an riga an ƙara landing ɗin gaban skirt, straight skirt. Kun gani yadda aka yi ko? Kun ga nan yanzu gaba ɗaya zama tunnel. Kun gani yanzu kawai za a je a goge wannan, an gama da shi. Sai pieces na baya,
Kai bi an ga nan.
sai pieces na baya su ma yadda aka yi ma wancan ɗin akwai ɗan bambanci kaɗan.
A wuri ga
Shi ma za a ɗauko wannan a buɗe shi kamar haka shi ma. Kun gani ko? A tafa ƙasa sai a ɗauko landing shi ma kamar haka. Kun gani? Shi ma sai a zo a ɗauka shi a nan ƙasa. Kun gani? Kamar haka. To, ana samun wata matsala guda ɗaya ƙila idan atamfa ba ta daidai da bikice, to sai haɗa suke ma sai a gano cewa ai ba daidai suke ba. To tun da kun ga wanga da mun ka haɗa, kun ga atamfa ƙasa ko landing sama, to dole ɗaya ka zusa na biyu, ga na biyu nan shi ma dole shi zama atamfa ƙasa landing sama. Idan ya zan ba haka ba, idan ba haka ba kamar haka misali, idan ba haka ba to misali kun ga nan ai ga shape ɗin baya ko tattaban baya, nan kuma shape ɗin hips ne, to nan ma gefen dole shi ma ya zama shape ɗin zip. So in aka kiyaye wannan ba za a taɓa samun matsala ta yin daidai da bikice ba. Da shi ma sai a zo a ɗinka shi kamar haka.
Oh mala. Ai.
To bayan gama wannan shi ma bari mu haɗa guda kawai saboda kan bidiyon shi nauyi. Shi ma za a zo a take nan. To bayan an take shi ma sai a zo a yi turn off ɗinsa. Wannan alamar da ake taɓa ga alamomin nan shi ma sai a kama su kamar haka, sai a buɗe nan ya koma. So kun gani ko? Kun ga yanzu ya dawo ga baki ɗaya daidai tsawa a tamfar. Kun gani ko? Kun gani? To sai a zo a ɗauki ɗinki, a zo a ɗauki ɗinki daga nan. Kun ga daga nan kuma ga alamar da aka yi, sai a ɗauki ɗinki a tafi. To zai da nan inda haka za a je ɗinkin na har ƙasa, shi ma nan haka za a yi masa gaba ɗaya. In aka ƙare sai a guje a goge. Yawwa, su kun ga yanzu mun riga mun ƙara nan da na gefe gefe, kun gan su ko na bayan, kun ga da kasance ko? Kun gani yanzu an ƙara ƙare, yanzu kawai za a je a goge. Ya aka goge to sai a zo a haɗe wato guda biyu guda biyu ɗinsa. Kun gani ko? Yanzu an goge za a zo a haɗe, sai a zo idan filintin za a yi ko tattara, to za mu yi bidiyo mai zaman kanshi na wannan tattara ɗin yanzu ne insha Allah za mu ɗaya da bidiyon haɗawa, sai mun ƙara bidiyon yadda ake tattara nan ta baya. Sai yanzu za mu je a goge. To yanzu bayan an riga an yi landing, an riga an yi landing, an haɗe siket ɗin, an haɗe, an yi landing, an yi pleated ɗin ba an yi komai an ƙare. Yanzu kuma sai measurement ɗin siket ɗin, yadda ake measurement ɗinsa. Kun gani ko yadda muka siket ɗin, kun gansa ga bayansa nan. Yanzu nan zip kawai za a sa, nan kuma mai tattara. Wanda bai san yadda ake tattara ba sai shi duba akan bidiyon da yake saman wannan bidiyo, akwai bidiyo yadda ake yin tattara da mun bidiyo da ake yi ta bai zaman kanshi. Yawa, yanzu za mu je kan measurement ne na wannan skirt ɗin. To bayan haka za a ɗauko na gaban, gaban gashi na gaba, sai a shi kawai a ɗora a sama. Kun gani ko kamar haka? Kun gani? To measurement, yadda ake fidda measurement na straight skirt. Ni in ni zan yi kai tsaye ba wai yadda saba yi kawai ni da na auna, na zo kawai na auna haka, na auna waist, na auna hips, kawai in ke ɗaukowa direct in bi ba wa wani tallan sauransu ba, duk ba sai wannan ba. So amma ku tun da kuke yi dole zan tsaya muku bayani daki daki. To misali yanzu bayan mu aje skirt ɗin mu haka, idan mu manta ba tsawon skirt ɗin mu, tsawon daga kunkuru zuwa hips na skirt inci 9 ne, mun san wannan ko? Daga kunkuru zuwa gwiwa inci 18 ko 17, inci 18 ko kuma inci 17 daga kunkuru zuwa gwiwa. Waɗanda ake samun 17 su ne waɗanda suke daga 40 zuwa ƙasa, waɗanda suke ɗinsu yake 18 su ake sawa. Waɗanda ake sawa 18 su ne waɗanda suke ɗisa daga 41 zuwa sama. So ita wannan mai wannan skirt ɗin, faɗin hips ɗinta 21 and half inches, waist ɗinta kuma 16. To a farko zan yi, zan fara cire 16 daga nan tsakiyar riga, daga nan tsakiyan skirt ɗin, sai in auna 16 ga 16 nan, 16, sai in yi alama ta 16, in yi alama. To sai in dawo daga nan, sai in auna me faɗin, me tsawon daga ku zuwa hips, inci 9. Sai in yi haka, inci 9 daga ku zuwa hips, sai in ja layi ga inci 9 nan. Sai daga ku zuwa gwiwa 18 nasa, shi ma sai in ja layi 18 18 kuma haka. Kun gani ko? So bayan na yi wannan, sai in zo in ja wanga layin shi wuce. Wai da ina muku bayani ne. Nan ma auna inci 9 ɗin shi ma kamar haka. Nan wato gefe na hagu kenan, shi ma sai a ja mishi layin shi guntu ko dogo dai, gashi kamar haka. Shi ma nan na ja mishi nashi. Sai nan wajen waist shi ma a auna tsakiya, daga nan tsakiya zuwa can inci nawa ne? Inci 8 kenan ko? Shine 18 so biyu 16 kenan. Shi ma sai mashi alama. So kun gani ko? Sai nan wajen gwiwa shi ma in ja layi kamar yadda na jama wannan, shi ma kamar haka. Shi ma sai a auna daga kunkuru zuwa gwiwa nan wannan gefen hagu, shi ma 18 nasa, shi ma sai a ja mishi nasa layi kamar haka. Kun gani ko? So bayan an yi haka, to yanzu mun riga mun san cewa ga measurement din daga kunkuru zuwa hips, daga kunkuru zuwa gwiwa. To sai a zo a cire faɗin skirt. Nan na riga na cire shi saman, na ce inci 8 ko? Sai kuma wajen hips ɗinta na ce 21 and half, ma'ana 43 kenan. Sai a daga nan tsakiyar skirt ɗin sai a auna nawa zai ba mu 20, 20, 21 and half. Kuma ga nan 10 da rabi da kwata, 10 da rabi da kwata shine 21 and half. Kamar haka sai in yi alama. To galibin skirts, idan hips in mace na 21, so nan wajen gwiwa shi kuma akalla ya kai 19 ko 20. In tana so ki mace ta ƙasan, ki mace da kyau, shi shape da kyau, shi kila ba ta hawa mashin, kila tana hawa na ko mota, to sai a sa mata 18 ko 19. So wannan zan sa mata 19 saboda ba ta hawa mashin. Zan sa mata 19, mata ina jiki, sai in yi alama ta 19 a nan. Kun gani ko? To shi ma nan sai in zo in yi alama. Daga ana iya kawai auna daga nan, ana iya auna suna haka zuwa 19 ko 18. Gashi sai a yi alama a fidda shi. Sai daga nan shi ma zuwa 19, zuwa 21 and half inch hips ɗinta kenan, shi ma ga hinan, shi ma sai a yi alama. Sai daga nan zuwa waist ɗinta shi kuma 16, shi ma gashi sai a yi alama, na riga na yi. So kun ga bayan an yi wannan, to sai a sa ruwa, saboda in ana son hibi shape kashi kwana kwana da masu koyo, wanda in kuna yau da gobe kuma za ku saba, da kun saba da wannan ba sai ku yi wannan zane ba. To zan sa rula in ja layi daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, da kunkuru zuwa hips, daga hips zuwa gwiwa, misali kamar haka, sai in ja layi. Amma layin za a ja ba fa ɗan ta haɗu ki ba shi za a biyo ba, kamar haka misali. Kun gani ko? Shi ma nan sai in mishi haka. Kun gani ko? So daga nan shi kuma kawai idan ana son ƙasa suke iya mace, kawai za a ja layi, misali ga layin kamar haka, sai a ja dogon layi, misali daga nan layin kawai sai a ja dogon layi sai ƙasa. Daga nan wajen gwiwa, abin da faɗin gwiwa shine faɗin ƙasa suke ɗin gaba ɗaya. Idan kuma ana so ya ɗan mace, to sai a ɗan mishi kaɗan kaɗan haka ma haka. To amma nan sun sa shi daidai abin da faɗin gwiwa shi a faɗin ƙasa siket. So kun gani ko? To abin da ka wannan gefen, shi ma wannan gefe haka za a yi masa. Misali mu ɗebe na bayan tun da gaban mai. To shi ma wannan yadda aka yi wancan gefe, shi ma haka za a yi masa. Wannan awon da muku bayani, ko siket pieces za a haɗa, in za a yi shafe ɗinsa haka ake yi. Ni haka nake yi. To Haka take, amma wai ba wai ina magana dun ta ɗinki suna haka ba, a'a, na ga daga na da ce ba suna wannan ba. Ku ba su koyo ne, kuma yau da gobe insha Allah za ku iya, ba sai ku tsaya ku nuna yawan wanga dogon layin ba. So kun ga yanzu gaba ɗaya mun gama measurement ɗin skirt ɗin, kun gani ko? To yanzu kawai in kawai rage, sai mu ɗauko wannan mu ɗora shi a sama na baya kenan, sai mu aza. Kun gani ko? Yanzu za a ɗauki ɗinki, za a ɗauki ɗinki daga nan. Amma idan an zo nan wajen hips, ba wai wanga bi da aka yi ba shi zai, a'a, zai zo cup ne. Misali ba in ja cup ɗin, misali kamar nan, kamar haka, kun gani, kun gani sai cup ko? Nan ma haka zai ɗan cup ne, ba wai yadda bi ɗin ya tuwo bi ba, da ɗin fito yadda ɗin ya tuwo angle ɗin nan bi ɗin nan, to zai zama da cewa wajen yayi hips ɗin yayi tsini, an sa skirt ɗin sai ga yayi tsini wajen hips, sai ga hips ɗin yayi kunnuwa. Kamar haka misali, sai a ga ɗinki a ɗinki. Kun gani ko? Yawwa, to kun ga yanzu, kun gani ko? Kun ga shi mai to, kun ga shi ɗin mai zo, kun gani ko? Nan ya ɗan tile da ta ɗan kwana wajen nan, ya ɗan zai iya ɗan muku misali. Wajen duka na ɗan kwantar da hannu ya ɗan kaka ya kwana. Yawwa, kun gani ko? Wannan gefe an gama da shi, shi kenan. Sai wannan gefe, yawa, shi kuma kun ga za ku yi shi kuma sai a ɗauko shi da ƙasa. Misali in ta ƙasan za ku yi ɗauko ƙasa, ɗauko ta gefen ta sama shi kuma, to sai a yi ɗinki babu zare, ko ya ɗinka sai a ɗinki babu zare. To sai a amma duka dai ma haka ma zai yi, haka ma ba damuwa. Amma ni gaskiya haka nake yi ba, ni yadda nake yi, da na yi wannan kawai zan juya shi haka, sai kawai in kuma auna in ciccire kawai in aune. To amma ku masu koyo, masu son yadda ake yi ne, kuma yau da gobe za ku yi insha Allah. To a wannan bidiyo kun gani ko? Mun riga mun ƙare. Kun gani ko? Yadda abin ya kasance. Mun riga mun ƙare wannan skirt ɗin. Yanzu kawai abin da ya rage sai a ɗan buɗe nan, sai a sa iron a goge, a sa iron a goge, ya aka goge shi, a goge ya kwanta da kyau, ya tashi. Shi ma wannan gefen a goge shi ya tashi. Yawa, in aka goge shi kenan ƙare. Yanzu kawai sai a birkita skirt ɗin, a sa zip, ya ka sa zip, sai a zo a fidda shape ɗin tummy cut, lahin saman skirt misali, lahin saman skirt da ake yin sa misali zurfin sa kamar inci 2.5 ko inci 3, don sa inci 3 kamar haka kenan. Sai kai a zo a ɗauki shape ɗin B kamar haka, kun gani kamar haka. Tummy cup kenan. Yawa, so kun gani ko? Shi kenan yanzu an gama wanga skirt ɗin. Yanzu abin da ke a sa zip, sai a zo a yi lahin sama, lahin nan sama, wanda bai yi wani lahin sama ba shi duba a cikin tsohon ɗin akwai bidiyo yadda ake lahin saman skirt sai a yi. Yawwa, wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan masu son su koyi ɗinki ko su koyi ƙwarewa akan ɗinki a online sai su neme mu a lambar wayar da ke kan wannan bidiyo 070637975. Yawwa, wannan shine straight skirt. Kuma wanga bayan da na yi, ko skirt za a haɗa in za a yi measurement ɗinsa, So haka za a yi. Sannan ko kaftan gown, a banda kaftan gown, straight gown ita ma haka za a yi. Kun gani ko? Mun dawo da straight mu daidai, kun ga yadda ya kasance. Kun gani ko? Yanzu da an goge shi da kyau da kyau, an goge, aka fitar da shape ɗin, duk zai fito, da an goge duk zai fito. Assalamu alaikum, sai mun sake sara da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.